Bayan haka muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun littafin Muwatta ta Imamu Malik. Muna cikin Kitabul Biyo, kuma babi na biyar. Mun gama babi na huɗu da yake bayani akan abin da ya shafi cinikin wato bayi, ko kuma aibin da yake bayyana a cikin bayi bayan an yi ciniki, to da yadda za a warware wannan mas'alar. Za mu tashi babi na biyar, shine babu ma yuf'alu fil walidati idza bi'at wa shartu fiha. Babin da zai bayani akan yaya akan yi da baiwa idan an sai da ita, sannan kuma da sharaɗin yadda ake sai da baiwa, alwalida, baiwa mace. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أخبره أن عبد الله بن مسعود ابتاع جارية من امرأته زينب الثقفية، واشترطت عليه أنك إن بعتها فهي لي بالثمن، إن بعتها فهي لي بالثمن الذي تبيعها به. فسأل عبد الله بن مسعود عن ذلك عمر بن الخطاب، فقال عمر بن الخطاب: لا تقربها وفيها شرط لأحد. Wannan hadisi Imamu Malik, Allah ya ƙara da gare shi, ce ya karɓa shi daga Ibn Shihab Zuhri, shi kuma daga Ubaidullahi dan Abdullahi dan Utbata dan Mas'udin, shi kuma ya ba shi labari anna Abdullahi bin Mas'udin ya ce da shi Abdullahi dan Mas'udin, ɗaya daga cikin al'abadilatul arba'a masu suna Abdullahi, Abdullahi, gwanaye malamai a cikin sahabban manzon Allah, ya ce ya ba shi labari anna Abdullahi bin Mas'udin, lallai Abdullahi dan Mas'udin, ibta'a jariyatan min imra'atihi, ya siyi baiwa a wajen matarsa, ya sai baiwa a wajen matarsa Zainab Saqafiya. Ita wannan baiwar ita ce Zainabu As-Saqafiya. Zainabu As-Saqafiya, wannan sananniyar sahabiyar nan ta manzon Allah, sai da tana Zainabu Saqafiya, wanda miloniya ce, mai arziki ce, mawadaciya tun a zamanin Annabi, hatta kai jallin ta iya fitar da zakka a cikin dukiyarta. Sai da tana Zainabu sai ta fitar da zakka, shine sai ta bawa mijinta, aka yi ta surutu. To shi kuma mijin nata bai kai ta kuɗi ba, ya cancanci ta bashi daga zakka. Sai daga sai surutu ya yawa, sai ta gaya manzon Allah: ya Rasulullahi, ina da tambaya, mace ta yi ta fitar da zakka ta ba mijinta, ya halatta? Manzon Allah ce waye yake tambaya? Sai aka ce ai Zainabu Saqafiya ce. Annabi sallama sai ce a ai na'am, Zainabu kya bashi, walaki ajrani. Ai ki ba wa mijinki, in dai Zainab ke ce kika bayar, to ai kina ma da lada ruɓi biyu, kina da lada ruɓi biyu. Ita ce Zainabu Saqafiya. Ashe manzo sallama nan wata koyarwa yawa malamai a cikin kissarta. Kada a tambayi malami kawai me hukuncin kaza, bai gama wanda ya tambaya ba, bai san wanda ya tambaya, ai kaza ne, amsa kaza ne, ya ba da amsa. Annabi ya ce wa ke tambaya? Ai Zainabu ce. Wata Zainabu? Aka ce as-Saqafiya. Yace laki ajrani, ai lada ma biyu kika ba da, aka baki. Ashe kenan a kula, duk wanda zai tambaya to a san waye mai tambaya, kuma a ina ma mai tambayar yake, mutumin ina ne, a wane gari yake. Duk irin wannan abun izina ne, abun lura ne idan an zo ana magana akan tambaya ko fatawa ta masu ba da fatawa. Amma yanzu yake Allah ya azurta mu da malamai gwanaye, mutum da ya buga tambaya ma gidan rediyo ko bai gan shi ba, bai ji shi ba, daga wani ƙauyen yake, a wace unguwa yake, nan da nan kurin sai ka ji an ba da amsa, sai mutum miliyan 1 kuma su ɗauki wannan ɗin a matsayin ne wata amsa ko wata hujja. To ba daidai ba ne. Manzo sallama ya koyar Da yadda ake a cikin wannan hadisi na Sayyidatuna Zainabu, Allah ya kare da a gare ta. To Sayyidatuna Zainabu ɗin nan ta siyarwa da mijinta baiwa. Da ta siyar masa da baiwar, sai take cewa washtarafat alaihi, sai kuma ta kafa masa sharadi, sai ta kafa wa mijin nata sharadi. Me sharadin da ta dora wa mijinta? Ta ce annaka in bi'taha fa hiya li bisamani allazi tabi'uha bihi. Ga sharadi na, na yadda, na amince ka siyar da wannan baiwar ko ka siye ta a hannuna, amma da sharadi ba za ka sayar da ita ga wani ba. In ka tashi za ka siyar, sai dai ka siyar min da abata. Ba a gane ba, ba a gane ba. Dis wannan baiwar tawa ce, na yadda a matsayinka na mijina zan siyar ma da ita, amma da sharaɗin idan na siyar maka da ita ba za ka siyar da ita ga wani ba. Idan kuma hali ya yi za ka siyar ɗin, to ka damun da abata, ni zan siya. Wannan ya halatta ko bai halatta ba a kasuwanci? Ke sa ne bayanin sosai don a gane hakan ya halatta ko bai halatta ba. To ku ƙyale, ku daina magana ana hadisin Annabi. Ya halatta hakan ko bai halatta ba? Me yasa ya halatta? Saboda a gida ne. To in a gida ne ya halatta, in a waje ne ko bai halatta ba? Ko bai halatta ba? In bai halatta, me yasa bai halatta ba? Saboda sharaɗin da aka yi cewar, to sharaɗin ne ɓata cinikin? Tata ce ta siyar ko mijinta ne ya siya, amma sharaɗi ba za ka siyarwa da wani ba, kuma idan ma ka tashi za ka siyar ɗin, to ni ka da ita, zan biya ka kuɗin da ka siya nata a wajena. An fahimta? Sai aka tambayi fasala Abdullahi bin Mas'ud an zalika Umar bin al-Khattab. Sai ibn Abdullahi dan Mas'ud shi ma da aka kawo wannan mas'alar gabansa, ya ce fawqa kulli zi ilmin. Ai ga sai na Umar kuma wa zai magana? La yufta wa malikum bil Madinati, in ji malamai. Ga Imamu Maliku, wa zai ba da wata fatawa kuma ya amsa wata fatawa? Sai je tambayi Amirul Mu'minin Sayyidina Umar dan Khattabi, ga wata mata ta zo da wata mas'ala, ita ce Zainabu Saqafiya, akan mijinta. Ga sharaɗin da suka yi, ta siyan masa da baiwa, amma da sharaɗin ba zai siyar ba, kuma in ya zai siyar ɗin sai dai ya siyar mata. Aka ga Sayyidina Umar dan Khattabi. Fa qala Umar bin Khattabi, Sayyidina Umar sai ya ce la taqrabaha wa fiha shartun li ahadin. Tunda ka siya, to kar ka sake ka sadu da wannan matar, ita wannan baiwar, kar ka sake ka sadu da ita. To kai ko yanzu ai mutumin da ya sai baiwa mace, dama ya sai ta dan me? Ko ya sadaka da ita, ko kuma ya aiki ya sai da ita, ko kuma ya batta a matsayin kadara, ko ya dinga sa ta wani aiki yana samun amfani da ita. To yanzu kuma ga sharaɗi an masa. Ashe la yajuzu bai'un wa shar'un, shine ka'idar fiqhiyya. Baya halatta a yi ciniki amma da sharaɗi, baya halatta a yi wannan cinikin. Bai'un wa sharaɗin bai halatta ba. Na siyar maka da wannan wayar tawa akan 100,000, amma ban yadda ka siyarwa da wani ba. A to don me? Ashe ban mallake ta ba kenan. Shi kuma ake nufi da ciniki? Kullum ma ya dullu, kullu aqdin ya dullu ala rida wal qabuli, shine ciniki. Ko wayan aqidul bai'u bi kulli ma yadullu ala rida wal qabul. Ciniki yana kulluwa tsakanin mutane da duk abin da yake nuna yadda da karɓa. Na siyar ma da waya, ya ce na siya 10,000, ya ce na siya. To yanzu wannan abin da kuke da shi, ciniki ya kullu. Yanzu wayar kai da take hannunka ba taka bace, ta wanda ya siya ce. Yanzu kai 10,000 kake nema a hannunsa. Magana ka ka ce a ni da wasa nake, ba a yin haka a ciniki. Amma na siyan ma da waya, amma da sharaɗin ba za ka sayarwa da wani ba, a to ai ban mallake ta ba kenan. Idan ta wace ba za ka yi min sharaɗi ne ba a cikin ta, kawai ka ƙyale ni saki ba kaidi. In na ga dama in jefa ta a ruwa, in na ga dama in ba da kyautar ta, in na ga dama in ajiye ta ba yanzu zan amfani da ita ba.
Amma baka da dalilin da zaka sayan mun da abu kuma ka ce ka ɗoran sharaɗi akan wannan abun, wannan bai halatta ba a musulunci. Ina fata an fahimta. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar annahu kana yaqulu la yataqu ar-rajul walidatan illa walidatan illa walidatan in sha'a ba'a wa in sha'a wahabaha wa in sha'a amsakaha wa in sha'a sana'a biha ma sha'a. Yake cewa Imam Malik a hadisin da ya zo ma mai silsilatu zahabiyya, silsilatu zahabi ma an malikin annafi, ta halatta dan ya siye ta ya sadu da ita. Amma in ya sai bai wadda aka yi masa sharaɗi cewa ba zai iya sai da ita ba, ba zai iya kyautarta ba, ba zai iya takatta ba, ba zai iya kaza da ita ba, to wannan baiwar bai halatta ya sadu da ita ba. An fahimta? Duk cinikin da za ka yi a gindaya ma wani sharaɗi a kai, to bai halatta ba wannan cinikin. Amma ba kar a manta, mun yi babun da ya gabata, babul uhudati, waranti, wannan halal ne, garanti ne aka baka, kai amfani da abin tsawon kwana kaza, daga nan ko ciniki ya fada, garanti ne wannan. Bayan wannan fa, to ba a sharɗan ba a yadda kai ciniki da sharaɗi ba. Na siyan maka da wannan amma sharaɗi sai na je gida da ita, ai ba sharaɗi ba ne wannan, wannan garanti ne. Kamar da wanzu sallama ya sai raƙumi ya ce na siya amma kuɗin sai an je ne, sai an je gida, garanti ne. Na siya amma zan ba da kuɗin ba yanzu ba, wannan duk ya halatta. Amma sharaɗin in ɗora ma ba za ka yi benefitin abin da ka siya ba, to wannan bai halatta ba a tsarin kasuwanci. Lalla an fahimta? Qala Maliku, Imamu Malik ya ce fi man ishtara jariyatan ala sharti alla yabi'aha wa la yahabaha aw ma ashbaha zalika min ash-shuruti. Imam Malik ya ce dangane da mutumin da ya sai wata baiwa, fi man ishtara jariyatan, wanda ya sai baiwa ala sharɗi Allah ya bi'aha, wai da ya sai baiwar sai aka sharɗanta masa to ba kai saka sai da ita ba kuma, sai dai ka siye ta ka killace ta a gidanka, a to ai bata zama tasa ba. Har yanzu kai da ka siyar min kana da ragowar ne haƙƙi a cikin ta kenan. To shi kuma duk abin da na siya a gunka ya tashi daga me mulkinka. Shi ake cewa intiza'ul mulki min malikihi, cirar mulkin abu daga mai abin zuwa ga wanda ya mallaka ta hanyar kyauta ko siye, to sai ya mallaki wannan abin. Duk sanda kace na baka kyautar wannan abin, to daga nan fa maganar mallakar ka da abin ta fita, matukan na ya hauzi da wayas. Amma na baka wayan nan da take cikin aljihuna, to ta na baka, amma fa sai san da ne, sai san da na baka. In har ban zaro na baka ba, to kyautar nan fa bata inganta ba. Na baka mota ta da take cikin gidana, wannan zabgegiyar irin ta su dattoci, irin ta dattoci. Kaga mutum ya yi ritaya ya gama, zai katuwar mota mai AC, hankalinsa a kwance, yana zuwa gidan gonarsa yana dawa. To irin wannan doguwar motar ya siye ta, sai ce na baka wannan motar tawa, tana gidana a parking space ɗina. Na gode, na gode Alhaji, na gode Alhaji. Shikenan, baka riga ka ɗauka ka karɓa ba, sai Alhaji ya mutu. To yanzu wannan motar ba taka bace, ta koma kayan magada. Domin sharaɗin kyauta shi abin da ake cewa mai hauzi, to kai baka yi hauzinta ba.
Sama kallon ko da a gaban mutane.
Ko da mil'ul wa in shahida bihi mil'ul masjidi, ko da masallacin nan an cika maka da ita, duk cikin masallacin nan adadin mutanen da muke cikin nan suka yi shaida an yi kyautar, inda bata zo hannunka ba, to baka da hauzinta. Shi yasa yanzu ake ta rigima da mutane, sai kana cikin gida da babanka ko kakanka sai ce ai ya yanka nan gefen, ko na baka kyautar rabin gida, ko ba haka ake ba? Kakanka ne amma ya baka, ko kakarka ce mace ta baka rabin gidanta kyauta, ko ta baka gidanta kyauta, ko ta ci gaba da zama a cikin gidan. Walaƙila kai ma ka zo ka ci gaba da me zama da matanka, ita kuma ga ɓangarenta, amma ba a riga an raba tsakani kai da ita ba, ba a raba ƙofar shiga kai da ita ba, a ban muku daga kai sai ita. Kana shiga ta ƙofa ɗaya, kuna amfani da ban ɗaki ɗaya, ta ilma da ban ɗakin ta, amma dai hanyar shigar ku ɗaya, ba inda aka raba aka fitar da ɓangaren ka.
Ai an bani, sai ce na gode hajja, ai wato wajen mai gari na ya rubuta ya sa hannu saboda shaida. Sai gari ya rattaba hannu, a je wajen wannan ya rattaba hannu, duk shaidu su sa hannu. Tana mutuwa sai ayi ce kai kai ƙoƙari ka tashi ka bar gidan nan kafin 40, muna buƙatar gidanmu. Shekara 10 hajjiya ta bani gidan nan, ina zaune a cikin zai ta rigima saboda baka yi hauzin gidan ba, ai ba naka ba ne. Sharaɗin kyauta hauzi, in na baka to in fidda shi daga inda na baka, amma idan baka yi hauzin sa ba to fa ba naka ba ne. Shi yasa a nan yake cewa duk mutumin da ya sayo abin da bayan ya siya sai aka yi masa sharaɗin ba zai iya sai da abin ba, ba kuma zai ba da kyautar abin ba. Ai an fahimta, kaga an sa masa wani kaidi ko aka ɗora masa wani sharaɗi daga cikin sharaɗa cewa ga ta nan na siyan ma da bai wannan, amma kanka sadu da ita. A to ina ai ba sharaɗi ba ne ko ba ciniki ba ne, babu wannan cinikin. To me Imam Malik ya ce? Sai ce qala Imam Malik ya ce fa innahu la yanbaghi lil mushtari an yaqa'aha. Idan baiwa ce aka siyan ma da ita, amma da sharaɗin kar ka sadu da ita, da sharaɗin kar ka ba da kyautarta, da sharaɗin ba za ka sai da ita ba. To Allah gafarta malam, yanzu wannan bakan da aka yi ka karɓe ta, ta rabu da gurin me ita, amma kuma kai da aka ba bai halatta ka sadu da ita ba. Wa zalika wannan annahu la yajuzu lahu an yabi'aha wa la yahabaha, saboda shi an masa karkiya, bai halatta sai da ita ba, bai halatta ya ba da kyautar ta ba. Fa in kana la yamliku zalika minha, in dai bai mallaki baiwar gaba ɗaya ba, falam yamlikuha milkan tamma, ai bai mallake ta gaba ɗaya ba. Li'annahu qad istusniya alayhi fiha ma malakahu bi yadi ghairihi, domin an togace masa wani abu da ya siya wanda kuma mulkin wannan abun rabinsa ko wani ɓangare na abun ba nasa ba ne ba. Yasa yanzu da ni da kai muka sai baiwa, ai ba magana in sadu da ita. To ai ba ta bace ni kadai, kai ba kai saka sadu da ita ba, dan ba ta kawace kai kadai. Da Allah an fahimta. Fa in kana la yamliku min zalika, in ko ya tabbata mutum bai iya mallakar abin da ya siya gaba ɗaya ba, fa lam yamliku mulkan tamman, bai mallake ta mulki cikakke, sai ce li'annahu qad istusniya alayhi fiha ma malakahu bi yadi ghairihi, fa idza dakhala hadha shart lam yasluh. In dai aka yi irin wannan sharadin a ciniki, to cinikin bai inganta ba. Wa kana bai'an makruhan, wannan ciniki ne ɓatacce. Ka sai mun da mota ko ka ce dan Allah kan na hau, to kallon ta zan yi, ni amfani ta, a ni na baka ne dan ka siyar, babu ruwanka Allah gafarta mala. In dai ka bani ruwa na ya rage, ko in hau in je aiki, ko in hau in je kasuwa, ko in maida ita kiyakiya, ko in maida ita hais, ko in ba wani kyautarta, ko in kai ta a sassara a yi mata pieces, ko in kai ta a dunkule a sayar a bani kuɗi na, kai dai ka bani. Shi yasa duk sanda za ka yi abu, ka tsarkake zuciyarka kai dan Allah, ba ruwanka da abin da mutum ya yi da shi. Laka ma nawaita ya Yazidu, ko wa laka ma akhasta ya Ma'anu. Kai da niyyar da kai ta tabbata, shi wanda aka ba ya duk abin da zai ya kuma tabbata. Shi yasa in za ka yi abu, tsarkake zuciyarka kai dan Allah kawai. Ruwan wanda ka ba ne shi ko ya tasarrufi da abinsa, amma kar ka ba mutum sharad abu kuma ka gindaya masa sharadi. Na baka ni gidan nan kyautar da na baka, to ban yadda ka sa yan haya a ciki ba, ko ban yadda ka siyan min da wannan gidan ba. Allah saka da alheri, na gode, na gode, Allah saka, in Allah da zai amma rubuta. Eh, falhibatu madin wa shartu batilun. In da ka ban mukulli na karɓa na buɗe na shiga, kyauta ta zarce, sharadin ka kuma batacce ne. Allah gafarta malam. Sharadin ya ɓaci, kyauta kuma ta me ta tabbata. Ba a ciniki da sharaɗi, wala yajuzu bai'un wa sharadun, ba a ciniki da sharaɗi. Na'am.
Kamar mutum ya sayi gida miliyan 1, sai ba da kamar 700,000.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai mai gidan ya fita.
Zai cika kuɗi ƙwarai kuwa. A'a, ya halatta. Ai cinikin an riga an ne an ƙulla shi, ai an gama ciniki. Yanzu sharaɗin da ka sa zan cika ma kuɗi in.
In ka tashi ɗan hayar ciki, domin ƙarshen ta ni in na cika ma kuɗin in gagara ka san sa. Haka ake yi ko? Sai za sai mu ce na siya, amma yanzu ga 700, in ka tashe shi zan ran da ya tashi ka kawo mukulli zan baka cikon kuɗin ka. Sai kana rubuta takarda a haka. Kai dai kana kallon 300 ka tana reto, sai kai ƙoƙari ka ne ka tashi wancan ɗan haya. Amma yanzu kana siyar mun na zo ce ta ce ba kai ka sa ni ba, kuma san da muka yi da shi ba yanzu ba ne lokaci na, ga lokacin tashi na, ko ba haka ba? To ba laifi da irin wannan, ai cinikin already ya riga ya tabbata wannan. Babun na yi an yata ar-rajul walidatan walaha zawjun. Babun da zai mana bayani, wato babu na shida, akan baya halatta mutum ya sai baiwa wadda take da aure ya ce zai sadu da ita kuma in har tana da miji ko tana matsayin baiwa, to haramun ne kai da ka siye ta ka sadu da ita. Sai dai ka jira ko mijinta ya sake ta, ko kuma ka je ka gaya masa ya zo ya sai a barsa.
Za a sai da su wari wari.
Ina?
Dama za a sai da su wari wari.
A in dai tana da miji to bai halatta a sadu da ita ga wanda ya siye ta.
Shi ne nace ana sai da su wari da wari.
A to yanzu an je yaƙi an kama ita matar ko mijinta na wani guri, ai ta zama baiwa a nan. To in dai tana da aure aka tabbata da mijinta, to kai da ka siya ko aka ba bai halatta ka sadu da ita ba. Amma tana nan a matsayin baiwa, kan zai ce taimaka wahala da aiki. Ko ka kira mijinka ce to zo ka siya matarka, yana siyanta ta zamo ya, ba maganar bauta. Eh, kamar uba ne in ya sai ɗa, kamar ɗa in ya sai ubansa a matsayin bauta, ko miji ya sai mata, ko mace ta sai mijinta, ya tana siya ya zama ya ƴantu, maganar bauta ta ƙare. Kaga in ta so mugunta kana bawa sai ta ƙi yadda, ko ta ce ta siya 300,000 ko 60,000 gwargwadon sadakin da kamata, ita ma ta siya da haka, sai ce amma zan dinga bayarwa a hankali a hankali, haka duk wata zan ba da 1,000. Ciniki ya zarce sai kai wata 60 kana bauta tana kallon ka. Yawwa, kaga ta ɗanɗana maka, domin in dirhamun baki alal mukatibi fa za ka Abdul faqidul maratibi. Duk sanda kwabo ya rage akan bawa, to har yanzu yana nan a bawan, har sai sanda aka ce ga bawa ₦1,000 aka sayar, ka ba da ₦999, saura ₦1, to har yanzu bawa ne shi, sai an cika ɗaya. Haka idan tana da miji a wani guri, to bai halatta ka sadu da ita ba kai da ka siye ta. حدثني يا عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عامر أعدى لعثمان بن عفان جارية ولها زوج ابتاعها بالبصرة، فقال عثمان: لا أقربها حتى يفارقها زوجها، فأرد ابن عامر زوجها ففارقها. A wannan ruwayar ya Imam Malik ya karɓa daga Yahaya, shi daga Imam Malik, shi daga Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce anna Abdullahi bin Amir, cewa Abdullahi dan Amir ahada li Usman bin Affan jariyatin, ya ba wa Sayyidina Usman kyautar baiwa, ya ba wa Sayyidina Usman dan Affan kyautar baiwa, wala zawjin ibta'aha bil Basra, ya siyi baiwan ne a Basara amma kuma tana da miji, ya siye ta a Basara amma kuma tana da miji. Faƙala Usman, da aka ba sai na Usman kyautar da ce ba zai karɓa ba, dan ba a son a yi ma kyauta ka mai da ita. Kyauta ba a son mai da hannun kyauta baya, in ji malam Bahaushe. In dai kyauta ce aka yi maka, ko ba an maka ita ne don wani dalili ba, a amma ita ne dan zatin Allah. Amma ba wai don yau an naɗa ka kansila kawai mutum ya kawo buhun shinkafa ce a kai maka, yau da ka kawo mun ne sai yanzu zama kansila za ka ba wata buhun shinkafa, riƙe abin ka ma yanzu mai badawa ne. A dan Allah kurun ya ga kana cikin buƙata, ko ya ga kai makocinsa ne, ya ɗauko buhu guda ya ce a kaiwa ala gafarta malam, ko a kaiwa Alhaji wani, ko a kaiwa malam wani, ko a kaiwa gidan wani. To ba laifi, a mun gode, mun ga a to yanzu mutum ya baka buhun shinkafa ka mai da ita kuwa? Eh, likita ne kai, eh, Dakta ne kai. Wallahi ko irin sa Alhaji Muhammadu ba gama suna an gama aiki yanzu kawai kuɗin ake ci. In gama aikin kuɗin kurin ake ci, ba a fita ko ina. Ya ce ga buhun shinkafa ya to daga ina? Ai wani ne ce nan ya ce zai gaba da tambaya fa anya nan ya ce nan ya ce a kawo wa'ane nan ya ce ka kawo ya ce eh.
To aje nan gefe, aje a soro. Bara in kana da wayarsa, buga mun wayarsa in ji. Dan kakkace shi ba ala gafarta malam. Za ka yi haka kuwa? Saboda shi wa gudun shi wa kada sai ka je ka buɗe buhun shinkafar, sai dan aikin ya zo ce dan Allah ke haƙuri, wallahi ba nan ya ce ba. Ya ji wallahi da ma babu kwano biyu an ɗiba ko kwano ɗaya kafin ka wallahi ka ganta nan ma akan tukunya. Kaga biya ya kama wanda ya kawo.
Yawo ba ne.
Biya ya kama ai kai da aka kawo baka sani ba. Shi yasa an kawo din to tabbatar ta haka ce in za ka iya fa amma.
Kalan an ce shuba ka ce?
Shubha ce mana. To haka kurum.
Malam, yanzu yaran yanzu in suka kawo kuma ka ba su
Tukwici yanzu a kama buhun shinkafa ka saba da tukwici ba? Ai kayi rowa, kayi rowa ka ba shi 5,000. Kai mar rowa wanda ya kama buhu guda ka ba shi 5,000. Ko babu ka kace dan Allah ina zuwa. A yanzu a marar ya baka buhun shinkafa, kayi rowa duniya ka ba shi 5,000.
Sai ya kawo kwano 5, ya kawo yaro ya kawo kwano 5.
Eh, kwano 5 ina laifi?
Kuma baka bai ko kuma ba ya zo ya ce ba na bai.
Sai ya dawo maka yi to a. Wai gaji an aiko ma da kwano 5, aka bashi aka kama kwano 5 yaro ya kawo, kace na gode na gode, ai ka karɓa baka bashi tukuici ba. Ya tafi ya ji shiru baka ce zo ba, shiru har ya fita daga gida, sai ya ce dan Allah ya haƙuri ba nan aka aiko ni ba. Kaga kai ma ya ma mugunta kenan.
Haka suke yi yanzu.
A to haka, to ku ana kai muku ma kenan. Kaga sai to sai mu koma can. So ana kai musu, kai ta haka suke. To sai ku riƙa tare da abin da za ku bayar. Ai ba daidai ba ne ai maka alheri ka kasa saka da alkhairi. Tun yi ma alheri ya baka abu kuma kasa aikawa. Da ne iyayenmu an kai za a ce kar ka karɓa an baka, ka ce ai maka addu'a, ka ce ai maka addu'a. Mu an muka karɓa ma laifi ne. Ce buɗe kanka, a tuɓe wuya, tuftufa maka, ai maka addu'a, Allah ya albarka, sai kaga ta yi maka albarka. Amma yanzu fa yaron yanzu ma ka ce a baka ya ce a ce an ya kawo ya kai wa ɗan sakwatai sadaka, ya ba da ce to ana son addu'a ko a ɗan ba da tukwici, ya ce a gwami tsamin, a gwami casu malam, a bani addu'a kuma ya mun ɗan hasafin. To kai ma an kawo maka alheri, to Allah kai alheri. Kada wanda ya kawo kuma ka ƙyale, to mun gode mun gode, kamar ƙarfin ka ya baka.
Misali ma haka ya mu gidan gado da masu muka kai ma abu.
Eh, Allahu akbar.
Ya mana.
Allahu akbar, gidan malam gado da masu, ka gani ba, nan muka fara karatun ashafa. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta musu, saka musu da alkhairi. To ya ce ya ba wa Sayyidina Usman wannan kyautar baiwar. Sayyidina Usman ya ce ni ba zan sadu da ita ba hatta yufariqaha zawjaha, ko hatta yufariqaha zawjaha, sai mijinta ya sake ta. In bai sake ta ba to bai halatta wani ya sadu da ita tana da aure ba. Fa arda ibn Amir zawjaha fa faraqaha. Ibn Amir da ya ga ya ba Sayyidina Usman kyauta, Sayyidina Usman ya karɓa amma ko bai amfana da ita ba. Sai ya naɗa kafa kuma sai ya tafi Basra wajen mijin matar. Taimake ka, yi haƙuri, ka taimake ni, ka taimake ni ka siya da matan nan ko ka sake ta. Nawa ka kashe ma a auren nata? Wani ba za ka yi da baiwa kaza kaza, har sai da mutum ya ke kada Allah na sake ta. Ya bashi abin da zai bashi ya sake ta. Sannan sai na Usmanu ya yadda ya sadaka da ita. Ashe mace baiwa in tana da miji ba a me, ba a kusatar ta. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف ان عبد الرحمن بن عوف ابتاع وليدة فوجدها ذات زوج فردها. To kajima in an siyan maka ma da baiwar da take da miji, kana da dama kamar da ita baka kuɗinka. Sai dai inda aka je za a so ta din an gaya maka da mijinta a garin su. A ta ai dama aikin gona nake son zan tafi, me yasan da wannan a matsayin mace? Gona zan kai ta ta kula mun da dabbobi na da shanuna a can. To ya halatta sai ka siya. Amma ka ce ta dan kai sadaka da ita, sai da ta zo gida sai ga maka tana fa da miji. To bai halatta ka sai ka mai da ta, a ni ai na sai ta ne in sadaka da ita, kuma ya tabbata tana da miji, ku bani kuɗi na. Ya halatta a yi raddi da wannan abun. Kamar karatun da aka yi a wancan zama, duk sanda mutum ya sayan maka da wani abu da aibu bai bayyana ba, sai bayan kun yi cinikin ka tafi ka gane aibun, wajibi sai an warware wannan cinikin an da maka da shi.
Babu ma ja'a fi samanil mali fi samaril mali yuba'u asluhu. Babi na bakwai wanda zai mana bayani a cikin kuɗin amfanin gona idan an siyar da shi to na waye? Idan mai gona ya sayar da gona, gonar dabino ce, kuma bayan an kaɗa wa dabinon kilili, ma'ana an masa barbara. Yara yanzu ba san kilili ba. Da muna cikin gari ana yin kilili ko a dabino, yanzu ka sai ka kewaye unguwa ma babu dabina, sai ka kewaye kan unguwa ba ban sani ba ana unguwa ko akwai gidan dabino, layin dabino, kaji ba ya zama abun nuni, kaji ba akwai dabinon yanzu. Da ka zo ka je cikin gari baka samu irin wannan bishiyar ba. To sai aka ce yana da gonar dabino, an kada mata kilimi, ga dabino kuma tushiya 100 ko 200 a cikin gonar, ko duk an kada kilimi, sai ka zo za ka siya. Wai ya za a yi ne wajen cinikin? Shin yanzu dabinon nan idan yi 'ya'ya na waye? Na mai gona ne ko na wanda ya siya ne? Ba gane ba. Gona ta ci da dabinai na a ciki sun bura ba su nuna ba, sai na kawo wani ya siya. Kafin ya zo sai na sa aka yi musu kilili, ma'ana ana jiran kawai su nuna. Aka yi cinikin gonar dabino gindi 100 ko tushiya 100 ga ta nan. To wai yanzu idan ta yi za a tsiga, na waye dabinan? Ni da nake da ita asali ko kai da ka siya a hannuna dabinan naka ne?
Wanda ya siya.
حدثني يا عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من باع نخلا قد أبرت فثمرها للبائع إلا أن يشترط المبتاع. To kaji shi yasa wani abu muna yin sa ne da hankali, ita kuma shari'a wato gaban hankali take. Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara da gare shi ya ce man ba'a nakhlan, wanda ya sai dabinai ko dabiniya, qad ubbirat, da aka riga aka kada mata kilili, aka yi mata barbara, fasamaruha lil ba'i'i, ƴaƴan na mai gonan ne, saboda kililin da aka yi, ƴaƴan da za a cira na mai gonan ne, illa an yashtariɗa al-mubta'u, sai in wanda zai siya a cinikin ya ce to fa ni fa har da ƴaƴan dabinan nan na siya, to shine cinikin ya ƙullu. Da Allah an fahimta? Yanzu aka zo a yi cinikin gona, sai a ce amma ban da bishiyoyin ne cikin gonar, filin na sayar maka, amma duk bishiyar da take gonar ban da ita, ya halatta. A'a, ni zan siya da duk abin da yake cikin gonar nan na siye shi, to na siyar ma. Da Allah an fahimta? Za ka siya gidan nan, amma duk air condition ɗin da take cikin gidan banda ita, da injin janareto da yake ba da wuta banda shi, na yadda. Da Allah an fahimta? Ya halatta. A'a, alga ta malam, in muka yi cinikin nan kwai ba za ka ɗauka a gidan nan ba, na yadda a yi wannan, a yi haka. Dan kada sai an gama muka ce to zan cire tankin ruwana da na saka, ko ba haka ba? A babu wannan, a yi ciniki na gaba ɗaya. Da Allah an fahimta? A yi cinikin gaba ɗaya, na sai gidan nan kaf ɗinsa da ginin da structure da komai na alatu da yake ciki, ba abin da za ka fita da shi daga ciki, to na siya, to sai a yi ciniki a haka. Allah ya sa an gane. Babun na yi an bai istimari hatta yabda salahu, to sai mu tashi nan. Babun da yake bayani akan an haramta cinikin ƴaƴan itaciya suna ɗanyu har sai sun nuna. Kawo ku yanzu da an yi shuka kankana, algatu malam ya ce ga ta nan ta fara fitowa, zo mu je ka gani, sai a yi ciniki a haka. Haramun ne a musulunci. Ka bi shi har gonarsa ka siye, haramun ne. Bashi ya gama aikinsa ya fito da ita, sai ka zo ka siya. Bai halatta ba. An fahimta? Amma Ya halattan a zo a yi cinikin idan ta gama nuna, kawai abin da ya rage ɗiba za a yi, to ba laifi. Ai ga ta nan alamar ta nuna, ka san babu me ba asara da yawa, tunda kana ganin abin da ka siya. Amma ba ta riga ta nuna ba, yanzu nan aka yi furi aka yi mai, ka zo ka ce ka siya, ko ƙwari za su zo mata ko waye, to kaga a nan garari ya shiga. Shi musulunci baya buƙatar abin da za a cutar da wani ko kaka a cikin kasuwanci. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. Na'am, tambaya ce? Na'am.
Kamar jingina da ake yi ba.
Na'am, jingina ya halatta, ya halatta. Manzo Allah sallama ya yi wa fati wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi li nafaqati iyalihi. Manzo sallama ya karɓi hatsi na wani bayahude, ya ɗauki jinginar silkensa ya je ya ba bayahuda, aka ba shi abinci ya zo ci da iyalinsa. Har annabi ya bar duniya bai biya wannan abin ba, sai Bakar ne ya biya, sannan ya karɓo wannan silken na manzon Allah. Saboda jingina ta halatta, halacci a musulunci. Ita ake cewa rahanu, arrahanu babi guda ne da ita a fiqh, kuma za mu zo a nan gaba. A cikin nan ana maganar bai'i, to za a shigo kuma rahanu, jingina. Da Allah ga gidana jingina, ka bani miliyan 2, insha Allahu nan da shekara in na dama da kuɗin sai in karɓi gida. Ce to za gode, amma zan sa yan haya fa. Ce a babu komai Alaji, ai amma zan zuba tumakai na. Ce a babu komai, amma zan yi, a babu komai, in dai shekara ta yi zan da kuɗi ka bani gidana. To ya halatta.
To malam, za a amfani da jingina sai an sa sharaɗin jin amfani da jingina.
A ƙwarai kuwa, to inda na jinginan maka in ka amfana da ita kamar bashi ka bani, kuma ka mori wannan abin da ka bani na bashin. Ita kuma ana yin ta ne dan Allah, da bashi da aro, ai shine dai bashi ko da jingina, duk ana yin su ne dan Allah, ba dan su jawo amfani ba. Ana baka jingina wannan littafin zan jingine shi ga naira 2,000, ya ce a sai dai 2,000, to in zan dawo maka ni zan ba maka 2,500, to haramun ne, riba kenan.
Amma in malam ya ce kuma bai kawo kuɗi sai ce to in ya wuce zan su gida sai ya wuce.
Eh, sai a zo a yi magana in ya wuce wata 2 ko wata 3 da wannan kuɗin ba kawo mun ba, ya za a yi? Sai ce a ai sai na zo mu yi cinikin wannan gida ni da kai kuma na siyar maka. Yawa, ba wai a lokacin za a ce wai na siyar ma da shi ba, kamar abin da makaranta ne a baya, haramun ne. Ga bashi ka bani kuma gashi mun yi ciniki, to me aka yi kenan? Cinikin akai ko bashin akai? An fahimta? Yawwa, Allah ya ba mu fahimta, Allah kuma ya ba mu ganewa. Malaman mu Allah ya saka musu alkhairi, ƙasar mu Allah ya zauna da lafiya. To wata tambaye ce akan wannan ne? To akan sallar magariba ne ko isha'i? Eh, magana aure, to Allah ya kai mu gobe, tun da dai ba yau za a kulla ba kuma ba yau zai kare ba, amma da sallar magariba ce sai mu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Saka da
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.